Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa hauhawar farashin kayayyaki ta karu a Amurka, abin da ya disashe ta gomashin da Kamala Harris ta samu a muhawararta da Donald Trump. Firaministan Ukraine ya roƙi Amurka da Birtaniya da su baiwa ƙasarsa damar amfani da makamai masu cin dogon zango don kare har-haren Rasha. A Najeriya, hukumomi a jihar Borno sun yi ƙarin haske kan ɓarnar da mummunar ambaliyar ruwan da ta afku a birnin Maiduguri ta haddasa.
Kusan mutum 37 ne suka rasa rayukansu. Mutanen da aka samu sun rasa mahallansu wajen 414,000 ne. Akwai mutane da yawa da har yanzu ba a fito da su ba.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar masu buƙata ta musamman ce ke kokawa kan yadda ta ce hukumomi a birnin Yamai ke takurawa mambobinsu.
Daga mu makahi wanda ba mu gani, bakin da aka gani kana tahiya sai 'yan sanda su kama ka su da kai kamar kana bara. 'Yan uwanmu namu guramu suna ciki su ma wanda ana kama su.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin, amma sai bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana labaran duniya.
Tashin farashin makamashi a Amurka ya sanya hauhawar farashin kayayyaki ya ƙara ta'azzara a watan Agusta, wanda shine wata na biyu a jere da hakan ke faruwa. Sai dai wata ƙididdiga da gwamnati ta fitar ta nuna cewa tashin farashin muhimman abubuwan rayuwa da suka hada da abinci da makamashin ta ɗan ragu.
On the economy, as Mr. Trump tried to link Kamala Harris to what
Wakilin BBC kenan yake cewa ɓangaren tattalin arziki, Donald Trump ya yi ƙoƙarin alakanta Kamala Harris da abin da ya kira da gazawar gwamnatin shugaba Biden. Ana ganin irin wannan labarin ka iya disashe tagomashin da ake ganin Kamala Harris ta samu a muhawarar da ta yi jiya da abokin karawar nata, wato Donald Trump. Sakataren harkokin Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya David Lammy sun isa Kyiv domin tattaunawa kan ƙarin tallafi ga Ukraine. Prime Minister Ukraine Denis Shmyhal ya tattauna da na Birtaniya, inda ya roƙe shi da su ba su damar fara amfani da makamai masu cin dogon zango domin kai hare-hare cikin Rasha a wani yunkuri da ya kira na kare kansu daga hare-haren Rashar.
President Zelensky is hoping that permission will be given to the Ukrainians.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky na fatan Ukraine ta samu izinin amfani da makaman na Amurka da Birtaniya masu cin dogon zango waɗanda suke da su ajiye a ƙasa. Tun da farko da Amurka da Birtaniya da sauran ƙawayenta sun ƙi amincewa da wannan matakin. Dakarun Rasha na ci gaba da kutsawa cikin yankin Kursk, inda dakarun Ukraine suka mamaye sama da wata ɗaya. Kwamandan runduna ta musamman ta dakarun Rasha ya ce sun samu nasarar sake ƙwace wasu ƙauyuka a yankin. Sai dai hukumomin Ukraine da ma'aikatar tsaron Rasha ba su ce komai a hukumance kan ikirarin nasa ba. Gwamnan yankin ya ce kutsen dakaran Ukraine a yankin ya haifar da gagarumar asara ga tattalin arzikin yankin ta biliyoyin daloli, tare da tilasta masu kwashe mutane sama da 150,000 daga yankin. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya gargaɗi shahararriyar mawaƙiyar Amurka Taylor Swift, inda ya ce za ta gane kuranta kuma akwai yiwuwar ta rasa wasu daga cikin masoyanta sakamakon bayyana goyon bayanta ga abokiyar karawarsa Kamala Harris. A cikin wata tattaunawa da aka yi da shi, Mr. Trump ya ce tun da farko mawaƙiyar ba ta burge shi, inda ya bayyana ta da mace mai sassaucin ra'ayin da ya wuce wuri. Mawaƙiyar da ta yi fice a duniya ta fito ta bayyana goyon bayan ta ga Kamala Harris a shafin ta na sada zumunta, jim kaɗan bayan kammala muhawarar 'yan takarar da aka yi a daren jiya.
The reality is this endorsement shouldn't come as the greatest political shock.
Wakilin BBC ya ce zancen gaskiya bai kamata goyon bayan na Swift ya ba da gagarumin mamaki ba idan aka yi la'akari da yadda a 2020 ta fito fili ta goyi bayan takarar Biden da kuma Harris ɗin. Masu sharhi na ganin cewa goyon bayan Swift mai ɗimbin masoya ka iya yin tasiri ga zaɓen shugaban ƙasar na Amurka. Ofishin jakadancin Amurka a Iraki ya tabbatar da cewa an kai hari kan wata cibiyar Amurka a cikin daren jiya Talata.
Ofishin jakadancin ya ce babu rahoton mutuwa yayin da harin aka kai shi akan cibiyar da ke kusa da filin jirgi na babban birnin ƙasar Baghdad. Jami'an tsaro sun ce rokoki biyu sun fada kusa da wata cibiyar sojin Amurka da ke yankin. Harin dai na zuwa ne sa'o'i gabanin zuwan sabon shugaban ƙasar Iran zuwa birnin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Rabi'atu Kabir Runka kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da takwaransa na Birtaniya David Lammy sun isa Kyiv a wani ɓangare na nuna goyon baya ga Ukraine. Za su gana da shugaba Volodymyr Zelensky, sannan ana sa ran za su tattauna kan bukatarsa ta neman a ba su damar yin amfani da makamai masu cin dogon zango a wasu yankunan Rasha daga inda ƙasar ke kai hare-hare kan Ukraine. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ƙasashe abokan Kyiv sun yi watsi da waɗannan buƙatu ya zuwa yanzu, amma Shugaba Biden ya bayyana a ranar Talata cewa manufofin Amurka game da batun za su iya sauyawa. Kakakin Majalisar Dokokin Rasha Vyacheslav Volodin ya yi gargaɗin cewa da a ce ƙasashe abokan Ukraine sun amince da kai waɗannan hare-hare, Moscow za ta ɗauke su a matsayin waɗanda suka shiga cikin yaƙin tsundum. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov shi ma ya yi gargaɗi game da mummunan martanin da ka iya biyo bayan waɗannan hare-hare. Ya kuma ce sauyi a manufofin Amurka ba zai hana Rasha ci gaba da abin da ya kira ayyukan soji na musamman ba, wanda kalma ce da Moscow ke amfani da ita wajen bayyana mamayarta a Ukraine.
Он будет соответствующим. Он будет соответствующим.
Ya ce martani shine zai zama daidai, zai zama daidai. Babu wani amfani a yi tsammanin wasu martani kuma daga wani wuri. Ga dukkanin matakan, ayyukan soji na musamman su ne martanin.
Специальная военная операция и является ответом.
Amurka da Birtaniya sun nuna turjiya game da barin hakan ta faru da fargabar ƙara bazuwar faɗan, amma kuma Kyiv ta nuna zakuwa matuƙa wajen amfani da waɗannan makamai masu linzami don kai hari akan sansanonin tashi da saukar jiragen yaƙi a Rasha da ake amfani da su wajen ƙaddamar da munanan hare-haren bam akan Ukraine. Akwai alamun cewa Amurka ka iya sassauta matakan da ta tsaurara. Shugaba Biden ya ce yana ta nazari a tsawon dare a kai a yanzu, kuma yana sa ran tattaunawa a kan batun da Firaministan Birtaniya Keir Starmer, wanda ake tsammanin isarsa Washington a ranar Juma'a.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar bayar da agajin gaggawa a ƙasar ta ce mutum 37 sun mutu yayin da fiye da 400,000 suka rasa mahallansu sakamakon ambaliyar ruwan da ta afku a birnin Maiduguri na jihar Borno a jiya Talata. Nema ta kuma ce adadin waɗanda ibtila'in ya shafa zai ƙaru yayin da ma'aikata ke ci gaba da aikin kuɓutar da waɗanda suka makale da kuma waɗanda suka mutu. Hajiya Zubaida Umar ita ce shugabar hukumar ta Nema, ta kuma yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
Wato wannan zuwa da na yi Maiduguri na ga abin tashin hankali. Don ruwa ya ci garin Maiduguri ba kaɗan ba. Ga mutane nan zube ko ina kana kallo an koro su daga cikin gidajensu, sai dai a ce Allah ya sawwaƙa.
Kamar kashi nawa ne cikin 100 na birnin wato ruwa ya mamaye?
Wai ina iya ce miki kusan kashi 40 na cikin garin ruwa ya mamaye shi baki ɗaya.
Wani irin hali ke mutanen mazauna birnin Maiduguri suke ciki yayin wannan rangadin da kika yi?
Wato dole a jinjina ma jihar Borno don sun yi ƙoƙari sosai. Za ki ga mutane sun fiffito, kowa a tsorace yake, amma an yi iyakacin ƙoƙarin da za a yi. Maganan nan da nake miki an buɗe camp kusan guda takwas. Na samu na je na ga wasu daga cikinsu inda aka mai da jama'a. Kuma ana nan ana ta ba da abinci, ana ƙoƙarin duk yadda za a yi dai a ga cewa mutane sun samu tallafi kafin a samu kowa ya koma gidan shi.
Ko kuna da wata ƙididdiga game da yawan mutanen da wannan ambaliyar ruwa ta shafa waɗanda suka rasa wato matsugunansu kenan?
Eh, wato yanzu a namu ƙididdigan mutanen da aka samu sun rasa mahallansu wajen 414,000 ne. Amma kamar yadda na yi bayani da farko, akwai mutane da yawa da har yanzu ba a fito da su ba. Yanzu magana nan da ake yi, akwai wani wuri da ake kira Sheikh Ibrahim Sale Mosque. Akwai mutane da yawa da yanzu ne ake ƙoƙarin a cicciro su. By the time aka haɗa duka wannan, za ki ga abin zai iya kai miliyan 1.
To game da asarar rayuka, ko akwai wata ƙididdiga?
Eh, yau kusan mutum 37 ne suka rasa rayukansu.
Akwai tanadin da hukumar ku ta yi wajen samar da abinci da ruwan sha da sauransu haka ga waɗanda suka rasa mahallan nasu?
Kwarai, tanadi wanda muka ba ma na abinci kaɗai ba, tanadi sosai. In kin lura za ki ga tun da abin ya faru har da su kwale-kwale mun samu masunta, mun samu jiragen ruwa, mun shiga muna ta cire mutane. Yanzu haka magana nan da nike miki, jami'anmu suna nan sun shiga cikin, suna anguwan Simari da kuma Lagos Street, ana ta cicciro mutane. Sannan mun kai motocinmu, wato waɗanda suke tace ruwan sha, yanda mutane za su samu ruwan sha, don muna tsoron aukuwan cututtuka da zai iya tasowa. Jiya kin gani ruwan nan da muka shiga har kusan kamar zai shanye mutum, mutum da bai da tsawo wannan ruwa zai iya shanye shi, saboda haka ruwan sha ma ya zama abin damuwa. Haka kuma mun kai musu tenti, yana nan kan hanya za a je a kakkafa, yanda in ɗakunan da jiha ta tanadar musu yayi kaɗan, wasu suna iya komawa cikin tentin su zauna. Yawwa, sannan a namu gefen kuma mun samu abin da muke kira disaster response units ɗinmu sun je wurin, wato sassan da suke amsa ibtila'i. In abu haka ya faru mukan kira sojoji, 'yan sanda, Red Cross, civil defense, duk suna wurin ana ta ba da agaji. Haka nan kuma mun kai mobile clinic ɗinmu, wato asibitin tafi da gidanka, wanda mun sake tura magunguna su je mutanen da suke cikin camps ɗin, da likita mun samu daga military hospital, likitoci yanda za su riƙa ba da magani da agaji. Kisan ita kanta babban asibitin da ke cikin Maiduguri, ruwan nan ya ci asibitin.
Hajiya Zubaida Umar, shugabar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya, NEMA. Ta hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a Najeriya ta bayyana cewa mutum fiye da 20 da ke takarar shugabancin ƙaramar hukuma ko kansila a jihar Kano na ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta ce 'yan siyasa da dama sun kai kansu inda aka yi musu gwajin miyagun ƙwayoyi gabanin su tsaya takara a zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Hukumar zaɓen jihar Kano ta ce wajibi ne ga kowane ɗan takara ya yi gwajin ƙwayoyi. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Hukumar ta NDLEA ta bayyana cewa 'yan takara da dama sun je ofishinta inda aka yi musu gwaje-gwajen shan miyagun ƙwayoyi sakamakon umarnin da jam'iyyunsu suka ba su na yin hakan. Shugaban hukumar na Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya ce kawo yanzu sun gano fiye da mutum 20 waɗanda gwajin ya nuna cewa suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi nau'o'i daban-daban.
A yanayin yadda abin yake shine yawanci sun zo ne ba wai kaman ita hukumar zaɓe ce ta turo su su zo ba, kuma babu wani takarda daga wajen wata jam'iyya dai da ta turo su. Kowane ɗan takara da yake buƙatan tsayawa takara yakan taho da kansa ya zo, na tsammanin saboda hala sharaɗi ne da ita jam'iyyar su ta sa sai sun kawo mata wannan takarda cewa ba sa ta'amali da miyagun ƙwayoyi. To shi yasa sukan taho a wajen mu, kuma alhamdulillahi mun fara tantancewa. To amma abun shine a cikin haka dai wanda muka lura cewa an tantance sun samu me dan iya cewa kamar matsala kenan, in ma za a kira abu matsala, wanda aka samu a shaida ko burbuɗin wasu daga cikin kayan maye dangane da su sun kai 20 ɗin kusan ma da haka, amma muna sa ran idan mun tantance gaba ɗaya za mu ba da bayani akai.
Abubakar Idris ya ƙara da cewa shugaban hukumar zaɓen jihar Kano ya ziyarci hukumar NDLEA inda suka amince su yi wa 'yan takara gwajin ƙwayoyi a matsayin sharaɗin tsayawa takara a zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi ranar 26 ga watan gobe. Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya ce duk da kai kansu da 'yan takarar suka yi zuwa hukumar ta NDLEA, To sai sun sake tura su a yi musu wani gwajin.
Ba za mu ɗauke su 'yan takara ba saboda sai jam'iyya ta miƙa mana su cewa su ne 'yan takara ɗin. So idan cikin su wani jam'iyya ta miƙo mana cewa su ne 'yan takara, za mu sake tura su NDLEA su mu a sake gwaji. Akwai form da za mu ba su je a sake duba su. Za a ɗauki fitsarin mutum ne nan take, mutum zai je kuma nan take shi zai fitsarin, kuma a karɓi fitsarin nashi a sa a wannan kitin. Wannan kitin zai nuna abin da yake sha. Idan diazepam kake sha zai gani, idan Exol kake sha zai gani, idan tramadol kake sha zai gani, idan amphetamine kake sha zai gani, duk wasu abubuwa da kake sha zai gani, idan magoro kake ci zai gani, idan kofi kake sha zai gani, idan taba sigari kake sha, duka wannan zai nuna mana kuma zai gaya maka ga abin da ke sha. Kuma in dai muka samu mutum cikin wannan, za mu disqualify shi, ba zai takara ba.
Farfesa Malumfashi ya ƙara da cewa nan gaba a yau ne za su tsara wata takarda da za su bai wa ɗan takara da jam'iyyarsa ta tsayar da shi takarar shugabancin ƙaramar hukuma ko kansila don ya je NDLEA a yi masa gwaji, inda ita kuma hukumar ta NDLEA za ta kai wa hukumar zaɓen sakamakon gwajin a hukumance. Ana fatan fara yi wa 'yan takarar da jam'iyyunsu suka tsayar da su gwajin shan miyagun ƙwayoyin a makon gobe. Hukumar zaɓen jihar Kano ta ce yi wa 'yan takarar gwajin ƙwayoyin zai taimaka a samu shugabannin da ba sa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kasancewar shan miyagun ƙwayoyi babbar matsala ce da za ta iya jefa mutum cikin yanayin da ba zai iya shugabantar al'umma daidai ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da kusan kwata. Kuna sauraron shirin rana ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. To gaba kaɗan cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar masu lalura ta musamman ta FNPHN ta koka da abin da ta kira takurawa mambobinta da kama waɗanda ba su ji ba su gani ba. Ƙungiyar cikin wata sanarwa da ta fitar yau a Yamai ta ce masu nakasa na fuskantar tarnaƙi a harkokinsu da sunan dokar hana bara. Wata doka da hukumomi a Yamai suka kafa ta haramta bara a faɗin birnin, abin da ya sa hukumomin ke kwashe mabarata suna kai su wani wurin. Malam Musa Nasir shine sakataren ƙungiyar masu nakasa ta FNPHN, ya shaidawa abokiyar aiki na Cima'ila Isufu matsalolin da suke fuskanta a Yamai, babban birnin na Nijar.
To abin da muka gano yanzu, ka ɗauki a nan cikin birnin Yamai misali, da yawa sai ka ga mu makahi wanda ba mu gani, tunda dole na sai ka tayi da wanda ka sha mashayinka. To za ka gani bakin da aka gani ka a cikin rompon koko kana tahiya, sai 'yan sanda su tsaida ka, su kama ka, su da kai kamar kana bara, kai kuma tayi kana kake.
Akwai misalai kan irin kame-kamen da kuka ce ana ma waɗanda ba su ji ba su gani ba?
A koshe ƙwarai, kamar misali akwai wani malamin makaranta wanda annan makaranta makafi yana bakin Palais de Sport, ya hito an ka riƙe shi, ya gwada musu kwamfutar kin shi, shi fa ba dan barana ba, saboda an gane shi da sanda ta makafi ne an ka riƙe shi. Ya hiddo musu, sai da hiddo musu karta shi ta sun ka gani ashe malamin makaranta na, kaga maharin da sai sun ka ƙyale shi. Amma mun so a ce gwamnati inda ya shari'a da kyawu, tunda duk ƙasa ta duniya in ka ɗauki fiye sai an yi protection social mai ƙarfi. In akwai politik social mai ƙarfi, to wallahi za ka ga baran nan zai rage.
Kamar a ɗauki matakai na inganta rayuwar al'umma.
Na al'umma haka nan na misali, kuma dole na in ka ɗauka kamar yanzu cikin code penal namu na ƙasa na Nijar gaba ɗaya, an haɗi suwa da suwa ya kamata su yi bara. Bara an hana shi, haramun na, amma sai an ka ce mutum wanda a nakasashe, kamar wanda adda buƙata ta musamman, ko wanda adda tsuhuwa sosai, kaga shi cikin code penal an ce yana iya taye bara. To misali inda gwamnati ya samu ya zo ya gane mu, shi gwamna na Yamai, wallahi za mu bashi hayya. Mu kanmu ba mu son muna ganin jama'an mu suna zuwa suna bara.
Kun ce ana wuce gona da iri game da wannan kame-kame, inda kuka ce ana kama waɗansu waɗanda ko da suna da larura ba mabarata ba ne. To baya ga makafi, suwa kuma ke fuskantar wannan tarnaki daga cikin masu larura ta musamman?
Eh, akwai yan uwanmu namu guramu suna ciki su ma wanda ana kama su. Akwai yan uwanmu kamar zabaya, kana ganin su ciki. Akwai da yawa masu ɗan kwakwalwarsu wadda bata ta yi ba hakan ga masu wanda aka ce deficient intellectual, ɗan taɓin hankali. To kaga shi in ka ce ka kama shi, kai shi ne za ka, tunda shi bai ma san ba wai doka ta an ka aza ba, bai iya samu wannan labari ke an aza wannan doka. Kaga waɗannan mutane duk ya kamata a samu a musu ka kai. Akwai wanda zaka isko ɗan adam wanda shi misali sai ka ga mutum na wanda gurmuna kuma makahona, ko kurma na makahona, ko kaji an ce ma wanga gurmuna Kuma hannuwan shi bai riga to irin waɗannan dole na gwamnati ya kamata ya ɗauke su.
Kun ce kun so ku gana da gwamnan Yamai don ku ba su wasu shawarwari. Waɗanne shawarwari ne gare ku?
Eh, shawarar mun so mu bashi na farin bisa kan bara, a ce kama an bar shi complètement akwai matsala. Shi gwamnati zai dibe ya ganin wani irin hali na ya kamata ya sa nakasassu cikin hayya don su barbara.
Malam Musa Nasir, sakataren ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta FNPHN a Jamhuriyar Nijar. To idan muka koma Najeriya, wani babban basarake a ƙasar Yarabawa da ake kira Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarabawa, Gani Adams, ya caccaki shugaban Najeriya Chief Bola Ahmed Tinubu cewa Najeriya ta fi ƙarfin duk wani da ke ganin ya fi ƙarfin doka kan ƙin kawo ƙarshen ƙalubale da ƙuncin rayuwa daban-daban da 'yan Najeriya suke fuskanta. A wata buɗaɗɗiyar wasiƙa mai suna Shugaba Bola Tinubu, Lokaci Yana Neman Ƙurewa, da ya aike wa shugaban, Are Ona Kakanfo ya buƙaci shugaba Bola Tinubu da ya sauya abin da ya kira wasu munanan manufofinsa marasa farin jini da suka jefa talakawan ƙasar cikin talauci. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
A wata buɗaɗɗiya kuma zungururar wasiƙa da ya aiki ga shugaban ƙasa Are Ona Kakanfo na ƙasar Yarbawa Chief Ganiyu Adams kuma shugaban ƙungiyar Yarbawa Zalla ta OPC, ya jaddada cewa wannan sako da ya aiki ga shugaban ƙasa na wakiltar 'yan ƙabilar Yarbawa miliyan 65 na kudu maso yammacin Najeriya, waɗanda suka haɗa da John Edo da Delta da Kwara da kuma Kogi da kuma sauran 'yan Najeriya miliyan 200. Ya ce shugaba Tinubu, a lokacin da ka zo da wani salo cikin harshen Yarbanci na Emilokan cewa lokacin ka ne na zama shugaban ƙasa a yayin tunkarar zaɓukan shekara ta 2023, 'yan Najeriya da dama sun gamsu cewa a matsayinka mai bin tafarkin demokuraɗiyya za ka fi yin aiki mai kyau da dawo da martaba tattalin arzikin ƙasar fiye da Muhammadu Buhari, wani shugaba da aka yi zargi cewa ya asasa talauci da rashin tsaro a zamanin mulkinsa. To amma tunanin da aka maka a matsayin wani mahadi da suke jira zai ceto su, face ma dai Tinubu ya jefa al'ummar ƙasar cikin ubar talauci da koma baya cikin tattalin arzikin ƙasa. Ya tuna wa Tinubu cewa a ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023, lokacin da ya zama shugaban Najeriya, farashin litar man fetur bai kai naira 200 ba, a yau ya haura naira 1,000, kuma a lokacin farashin naira zuwa dala bai kai naira 740 ba, a yau ya fi naira 1,600. Ya zargi shugaba Tinubu da zuba wasu daga cikin 'yan korensa da ya mulkin jihar Legas da su cikin gwamnatinsa ta tarayya, kamar Wale Edun, ministan kuɗi, da Yemi Cardoso, gwamnan babban bankin Najeriya, a matsayin masu kula da tattalin arzikin Najeriya. Ya kara da cewa lokacin da shugaba Buhari ya bar mulkin ƙasar a ran 29 ga watan Mayu, 'yan Najeriya da dama sun yi son barka cewa rashin tsaro zai zama tarihi nan ba da dadewa ba bayan harkar mulki, amma kaico kuma bayan hakan ne, inda ake kashewa da sacewa da garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa. A watan Agusta, 'yan Najeriya da dama, a cewar Ganiyu Adams, sun fito don nuna ɓacin ransu kan yadda kuke tafiyar da mulkin ƙasar, inda a maimakon a saurari kokensu sai aka tume su da laifin cin amanar ƙasa. Shugaba Tinubu, ina ka taɓa ganin an yi haka a duniyar demokuraɗiyyar duniya? In ji Ganiyu Adams. Sanarwar ta kuma ce 'yan Najeriya da dama sun san irin rawar da ka taka lokacin da kake gwamna da ma bayan shekara ta 2007 don kalubalantar harin da ake ciki a ƙasa. To amma a yanzu da kuke cikin gwamnati, zanga-zanga ta zama laifi. Masu ce maka komai na tafiya daidai ba wasu ba ne face makiyanka da gwamnatinka. Talauci ya karaɗe sama da kashi 75 na 'yan ƙasar da rashin ayyukan yi da tsadar rayuwa. Ya tunatar da shugaba Tinubu irin mulki na Adolf Hitler da ya nemi durƙusar da demokuraɗiyya a Jamus, amma a ƙarshe sai kasance ya ruguza ƙasar Jamus baki ɗaya a shekara ta 1945, amma daga baya suka samu tagomashin arziki wasu masu ƙarfi a duniya. Saboda haka ya shawarce shi ga yi hankali kar ƙilu ta janyo bau. Kawo yanzu dai gwamnatin shugaba Tinubu bata mai da martani kan zargin da shugaban ƙungiyar Yarbawa Zalla kuma sarkin yaƙin Yarbawa Gani Adams sai kan ɗorawa gwamnatin Tinubu laifi ba. To sai dai gwamnatin Asiwaju a baya ta sha kare kanta da manufofinta kan cewa tana ƙoƙarin samar da sauƙi da jin daɗi ga 'yan ƙasar da kuma neman a bata lokaci. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta musanta zargin da ƙungiyar kwadagon Birtaniya ta yi mata na cewar tana take haƙƙin ɗan adam. Kungiyar kwadagon Birtaniya dai ta yi wannan zargi ne sakamakon kamen da jami'an tsaron Najeriya suka yi wa shugaban ƙungiyar kwadagon ƙasar Joe Ajaero a lokacin da yake kan hanyarsa ta zuwa Birtaniya domin halartar taron ƙungiyar TUC a London. Ga rahoton Aisha Idris.
A cewar sanarwar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun shugaban Najeriya, Bayo Onanuga, ta ce shugaban ƙungiyar ƙwadagon ƙasar ta NLC Joe Ajaero bai fi ƙarfin doka ba. Haka kuma ta ce ya kamata a ce ya amsa gayyatar da jami'an tsaron ƙasar suka yi masa kan zargin tallafawa ayyukan ta'addanci a ƙasar. Mr. Onanuga ya yi zargin Ajaero da watsi da gayyatar da jami'an tsaron ƙasar suka yi masa waɗanda ke gudanar da bincike, kuma ya musanta zargin da ƙungiyar ƙwadagon Birtaniyar ke yi kan take haƙƙin ɗan adam. Har ila yau sanarwar da fadar shugaban Najeriya ta fitar ta ce a bayyane yake a kundin tsarin mulkin Najeriya cewa babu wanda ya fi ƙarfin hukumar tsaro ta gayyace shi da bincikarsa bisa tsarin doka, wanda shine abun da aka yi wa Ajaeron. Sanarwar kuma ta ƙara da cewar kamar dai sauran ƙasashen duniya irin Birtaniya, Najeriya ƙasa ce da ke aiki da tanade-tanaden kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda hakan na daga cikin dalilin da suka sa gwamnati ta yi watsi da zargin da ƙungiyar TUC ɗin Birtaniya ta yi, tana mai bayyana ta da zargi ne da ba shi da tushe bare makama. Har ila yau sanarwar ta Onanuga ta kuma cewa gwamnatin Najeriya na ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa mai fafutukar ɗorewar mulkin demokaradiyya don kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa baki ɗaya. Haka kuma ta ce babu wani rashin jituwa da ke tsakanin ƙungiyar ƙwadagon Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar. Duk da cewa akan samu saɓani tsakanin ƙungiyoyin ƙwadago da ɓangaren gwamnati, amma a kowane lokaci gwamnatin Tinubu a shirye take da zauna da 'yan ƙwadago don tattauna hanyoyin da za su yi haɗaka don ci gaban ƙasa, duk kuwa da abin da ya faru a halin yanzu. Har ila yau sanarwar ta kuma cewa saɓanin yadda mutane ke tunani, gayyatar da hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta yi wa Mr. Ajaero ba ta da wata alaƙa da matsayin da yake riƙe da shi na shugaban ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC. A yayin buɗe taron ƙwadagon na 2024 da ake gudanarwa a Birtaniya, gabanin gabatar da jawabin Firayim Ministan ƙasar, Keir Starmer, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ta Birtaniya, ya yi Allah wadai da kama Ajaeron da gwamnatin Najeriya ta yi.
And intimidation of him and his NLC.
Mun yi Allah wadai da razanarwar da aka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadagon da gwamnatin Najeriya ta yi, duk da cewa gwamnati ta sake shi, amma har yanzu ba za mu iya tantance ko an kawo ƙarshen wannan barazana ba.
Joe was released last night. Clear that his ordeal is not over. This unlawful arrest is a violation of fundamental trade freedoms and in arresting him on his way to speak to us from the Central Trade Union right solidarity.
Tsare shi da aka yi ya ci karo da dokokin 'yancin 'yan ƙwadago, kuma kama shi a lokacin da yake kan hanyarsa don gabatar da jawabinsa a nan tare da nuna goyon bayansa a gare mu.
Nigeria's trade unions still have our solidarity.
Ƙungiyoyin ƙwadago da ke Najeriya na da cikakken goyon bayanmu.
We condemn the actions of the Nigerian demand that they end their persecution of Joe Ajaero.
Mun kuma yi Allah wadai da matakin gwamnatin ta Najeriya, muna kuma yin kira gare ta da ta kawo ƙarshen tuhume-tuhumen da take yi wa shugaban NLC ɗin a Najeriya.
A ranar Litinin ɗin nan ne dai jami'an 'yan sandan sirri ɗin suka kama shugaban ƙwadagon a filin jirgi na Abuja yayin da yake shirin tafiya Birtaniya domin halartar taron ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar Birtaniya wato TUC. Sai dai bayan sa'o'i 15 DSS ɗin suka sako Ajaeron.
A gaida Aisha Idris da wannan rahoto. To daga batun takaddama tsakanin ƙungiyar kwadagon Birtaniya da gwamnatin Najeriya sai na wata takaddamar tsakanin gwamnatin Kenya da 'yan kwadago a ƙasar. Inda ƙungiyar ma'aikatan sufuri a Kenya suka ce suna tattaunawa da gwamnatin Kenya domin kawo ƙarshen yajin aiki da mambobin ƙungiyar suka shiga a babban filin jirgin sama na ƙasar. Matakin ya zo ne sakamakon durƙusar da hada-hada a babban filin jirgin saman ƙasar ta Kenya, sanadin yajin aikin da ma'aikatan suka tafi domin nuna adawarsu ga ƙudurin gwamnati na jinginar da filin jirgin saman ga wani kamfanin Indiya. Ɗaruruwan fasinjoji ne dai suka makale a filin jirgin sama na Jomo Kenyatta da ke zama babban filin jirgin sama da matafiya a shiyar gabashin Afirka ke yada zango. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Dogayen layuka sun kankama a yayin da ɗaruruwan matafiyan da suka makale ke dakon zaman jira, da hakan ya shafi ayyukan tashi da saukar jiragen a filin saukar jiragen sama mafi hada-hada a ƙasar ta Kenya. Ƙungiyar ma'aikatan harkokin sufurin jiragen saman ta yi gargaɗin tafiya yajin aikin sayar da hali ya yi bayan da gwamnati ta gaza bayyana cikakkun bayanai game da yarjejeniyar mai cike da cece kuce. Ƙungiyar ta ce bayar da hayar filin saukar jiragen saman na tsawon shekaru 30 ga kamfanin mallakar ƙasar India zai iya haifar da rasa guraben ayyuka. Gwamnatin ta bayyana cewa yarjejeniyar, wacce ta hada da gina titin jirgin sama na biyu da kuma sabon wurin saukar jiragen saman, ta ta'allaka ne akan kwantaragin ginawa da kuma gudanar da ayyuka a lokaci guda. Ta kuma fayyace cewa babu wata shawara da aka yanke tukuna, amma kuma muddin aka amince, za a aiwatar da tsarin kiyayewa don kare muradun ƙasar.
A ranar Talata ne dai babbar kotun ƙasar ta takawa yarjejeniyar birki na wucin gadi. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Kenya da hukumar kare haƙƙin bil'adama ne suka gabatar da ƙara, suna mai ja da batun yarjejeniyar cewa ba ta da wani amfani saboda ƙasar Kenya za ta iya haɗa dala biliyan 1 da miliyan 8 da ake buƙata wajen sake gyara fasalin filin saukar jiragen saman. Sun yi gargaɗin cewa bayar da wurin haya ka iya haifar da gagarumin rasa ayyuka da karya daraja ga masu biyan haraji. Jam'iyyar adawa ta Congress ta ƙasar India ita ma ta soki lamirin yarjejeniyar tare da yin ikirarin cewa za ta ƙara ƙarfin nuna adawa da muradun ƙasar India a ƙasar ta Kenya. A cikin watan Yuli ne masu zanga-zanga suka yi barazanar rufe filin saukar jiragen saman game da batun na karɓe ragamar tafiyar da harkokinsa. Ma'aikata a sauran filayen saukar jiragen sama a manyan birane a faɗin ƙasar su ma sun bi sahun tafiya yajin aikin don nuna goyon baya ga abokan aikinsu da ke Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya.
Rahoton da Bilkisu Babangida kenan ta haɗa mana. To masu sauraro, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin a madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shi kamar yadda kuka ji. Sai Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.